Anani ce, gatanan gatananku. A cikin garin Koren Zuma, akwai wani ɗan sarki mai suna Abdulfatah. Yarima Abdulfatah mutumin kirki ne, mai son talakawa. Dukkanin talakawan garin suna matuƙar son sa kuma suna ji da shi. Wata rana, Yarima Abdulfatah sai ya fita shawagi da shi da tawagarsa. Suka shiga cikin dajin garin, suka yi ta yawo, suna ta tafiya, su je nan su leƙa nan su fito nan. Bayan wani lokaci sai Yarima Abdulfatah ya lura cewa ya ɓata. Ya nemi abokan tafiyansa ya rasa. Ya duba gaba, ya duba baya, ya ga babu kowa. Ga shi kuwa sun yi nisa a cikin dajin nan. Shi ma kansa bai san a inda yake ba. Ya shafe wunin ranar nan sir yana ta yawo a dajin nan. Da ya gaji sai ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya. Daman a cikin jakansa baya rasa kayan ciye-ciye. Sabida haka da ya buɗe jakar tasa sai ya ga biredi a ciki. Ya fito da biredin nan ya fara ci. Kawai sai ya ga wasu shazumamai a ƙasa suna ta yawo kamar suna neman abinci. Yarima Abdulfatah mutumin kirki ne, ya ce a zuciyarsa, wataƙila shazumaman nan yunwa suke ji. Sai ya ɗan gutsiri biredin nan ya saka a ƙasa. Nan da nan kuwa suka rufa wa biredin nan suka cinye. Ya kuma gutsuran kaɗan ya kuma ƙara musu suka kuma cinyewa. A haka, a haka, a haka har sai da shazumaman nan suka cinye biredin Abdulfatah kakaf. Yarima Abdulfatah bai yi fushi ba, ya ce wataƙila sun fi ni ma buƙatar biredin, wataƙila sun fi ni jin yunwa. Shi kenan kuwa. Bayan shazumaman nan sun cinye biredin nan tatas, kawai sai ga sarkinsu nan ya miƙe, sai ya fara magana, ya ce ya kai Yarima, muna matuƙar godiya a bisa wannan tausayi da ka nuna mana. Tabbas da ni da tawagata a cikin yunwa muke, amma yanzu a ƙoshe muke, dukkaninmu mun fito gida da yunwa, amma kowa zai koma yana mai ƙoshi. To ni ma kuwa zan taimaka maka. Na san ko ba daɗe ko ba jima za ka nemi taimakona duk sanda hakan ya taso. Duk inda ka ga shazumami kawai ce ne masa kira min sarkin shazumamai. To an gama, duk inda muke za mu zo da ni da tawagata mu zo mu taimaka maka. Abdulfatah ya yi mamaki, shazumami mai magana? Amma ya ce to, na gode sarkin shazumamai. Duk sanda nake buƙatar taimako kuma na san abin da za ku iya taimaka min da shi ne, zan neme ku. Na gode. Bayan Yarima Abdulfatah ya kwana a ƙarƙashin wannan bishiya, washe gari sai ya hau dokinsa ya ci gaba da tafiya yana ta neman hanyar gida, amma bai sani ba ƙara lulaƙawa cikin dajin yake. Yana ta tafiya, yana ta tafiya, ya shiga nan ya fita, ya shiga can ya fita. Can cikin tafiyarsa sai ya hango wani damisa yana kwance, amma ɗaya daga cikin ƙafafunsa a nannaɗe yake da wani abu mai kama da ƙaya. Daga gani ka san wannan damisa yana cikin mawuyacin hali. Abdulfatah ya sauko daga dokinsa a hankali, ya matsa kusa da damisan nan ya ce Allah sarki, garin yaya wannan abin ya nannaɗe maka ƙafa? Ai kuwa a hankali ya warware masa wannan abu. Shi kuwa damisan nan da ya ji sa'ida sai ya fara magana, ya ce na gode maka ya kai Yarima da wannan taimako da ka yi min, kuma tabbas ne ma dukkanin lokacin da kake buƙatar taimakona, duk bishiyar da ka gani kawai ka ce mata kira min damisa, zan zo gare ka in kawo maka taimako na gaggawa. Abdulfatah ya ce a zuciyarsa to, jiya shazumami mai magana, yau kuma damisa mai magana. Abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Shi ma sai ya ce wa shazumaman nan, na ko gode, kuma duk lokacin da na buƙaci taimako tabbas zan nemi taimakonka. Abdulfatah ya hau dokinsa ya ci gaba da tafiya, yana ta neman hanyar gida har ilau. Ya ta tafiya, ya ta tafiya, ya ta tafiya. Yana cikin tafiya sai ya ga wani tsoho a zaune a kan tabarma a ƙarƙashin wata bishiya. Ga maciji nan ya doshe shi, yana ƙoƙarin kai masa hari. Da Abdulfatah ya hango wannan maciji Sai ya sauko da hanzari daga dokinsa, ya nemi itace ya buge wannan maciji, sai macijin ya mutu. Tsohon nan kuwa duk da cewa baya gani, amma abin mamaki ƙwarai ya san abin da ya faru. Ya ce wa Abdul Fattah, "Na gode ɗana, da baka zo da wuri ba, da wannan maciji ya sare ni." Abdul Fattah ya ce, "Ba komai baba, yi wa kai ne. Me kake yi haka kai kaɗai a cikin wannan ƙungurmin daji?" Tsoho ya ce, "Ni nan ne gurin zamana. Na gode maka yaro da ka taimaka min, kuma ni ma zan taimaka maka." Abdul Fattah ya ce, "Na ko gode baba." Baba tsoho ya ce, "Me kake so yaro yanzu, menene buƙatarka?" Abdul Fattah ya ce, "Na fito shawagi ne da ni da mutanena, sai na ɓata, ban san lokacin da na fice daga cikinsu ba. Yau yanzu kimanin kwana ɗaya kenan da wuni ɗaya ina ta yawo a cikin wannan daji ina neman hanyar komawa ta gida. Idan da za ka iya min kwatance yadda zan yi in koma cikin garinmu, da zan ji daɗi baba." Baba tsoho ya ce, "Ba iya kwatance zan maka ba, ni zan baka dadduma wacce za ka hau, ka zauna a kan dadduman nan, zai ɗaga ka sama, ya bi da kai ta cikin iska ya kai ka har gida. Sai dai ba na son ka koma gida yanzu, sabida akwai wani alkhairin da yake jiranka a gaba. Yaro, karɓi wannan dadduma da zan baka, zai yi maka amfani nan gaba. Kuma kamar yadda na ce, kada ka koma gida yanzu ko ka nemi hanyar komawa gida. Ƙara gaba ka ci gaba da tafiya a cikin wannan daji. Za ka samu wani alkhairi nan ba da jimawa ba, domin kai ɗin mai kirki ne kuma mai tausayi. Bayan wannan daddumar, zan baka wani ƙwarya. Wannan ƙwaryar a duk lokacin da kake buƙatar shan ruwa ko cin abinci ko ka ga wani yana da buƙata, to da ka riƙe ƙwaryar nan ka ayyana cewa kana son abu kaza, to ko me ka ayyana a cikin zuciyarka za ka gani a cikin wannan ƙwarya. Sabida haka yaro ka je na sallame ka." Abdul Fattah ya yi wa Baba tsoho godiya sosai sosai. Sannan ya karɓi dadduma ya ninke ya sa a jakarsa, ya karɓi ƙoƙon ma shi ma ya ɓoye. Ko da ya waiga domin ya hau dokinsa, sai ya ga babu doki, doki ya ga wahala ya arce. Amma ba ta ɓaci ba, sabida Baba tsoho ya ba shi dadduma. Assalamu alaikum mamas da yaran Anty Anani. Ga sanarwa mai mahimmanci. Anani and Kids Fun Fair ɗinmu da muka shirya za mu yi ranar 3 ga Sallah, wato bayan azumin watan Ramadan. Mun dawo da shi baya. Za mu gudanar da Fun Fair ɗinmu washe garin Sallah, wato 1 ga Sallah kenan. Dalili kuwa shine ranar da muka fara sawa a baya, ranar yara za su koma makaranta. Ina mai ba da haƙuri a bisa kuskuren da aka samu. Da fatan za a siya wa kowane yaron Anty Anani wannan tikiti domin kada a yi babu ku.
Albishirinku, za mu gudanar da Fun Fair ɗinmu
a washe garin Sallah.
Wato ƙaramar sallah kenan wadda ake yi bayan watan Ramadana. Za mu yi tatsuniyoyi da wasanni, za ku hau lilo, za ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, ku amsa tambayoyi, sannan ku karɓi kyaututtuka masu gwaɓi. A nan dai Esperi Beauty Place za mu yi, wato number 26 Abbas Road, off asibitin Nasarawa, Nasarawa GRA Kano. Kuɗin shiga ₦3,500 ga kowane yaro, manya kuma kyauta ne. Sannan yara 'yan ƙasa da shekara 2 ba za a biya musu ba. 'Yan albarka, ku sa mommies da daddies su siya muku tickets da wuri kafin ya ƙare. Domin siyan ticket, a tura kuɗi a wannan account ɗin da ake gani, sannan a turo min receipt a wannan lambar a WhatsApp. 'Yan albarka, kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo.
Wadda idan ya zauna a kai za ta tashi furrrr kamar jirgi, ta kai shi duk inda yake so. Ai kuwa Abdul Fattah ya ɗare wannan dadduma, ga ƙoƙon da Baba tsoho ya bashi nan a bayansa. Ya hau dadduma ya tashi cikin iska furrrr kamar wani jirgi. Yana ta tafiya yana bin ƙauyuka, yana ganin ƙauyuka masu kyau, shi kuma yana sararin samaniya. Abin ma sai ya bashi sha'awa, sai ya manta ma da burinsa na son komawa gida. Haka dai ya ta shawagi a kan wannan dadduma har sai da dare ya yi masa. Can kawai sai ya hango wani tsoho yana zaune a ƙofar wani gida. Gaba ɗaya kayan jikinsa a yayyage suke. Shi kanshi Baba tsohon Da ka gan shi ka san akwai yunwa a tattare da shi, da yunwa da ƙishirwa. Sabida haka Abdul Fattah ya sauka a hankali daga kan daddumarsa, ya je ya samu wannan tsoho, ya ce, "Baba, lafiya na ganka a cikin sanyi haka kai kaɗai a zaune?" Baba tsoho ya ce, "Ɗana, yunwa nake ji, sana'ar faskare nake, yau kuwa ban samu na abinci ba, ga shi ana sanyi, ga yunwa ga ƙishirwa." Abdul Fattah kuwa ya fito da wannan ƙoƙo da Baba tsoho ya bashi, ya ayyana cewa yana son abinci, sai ga ƙoƙo cike da abinci, ya ba wa Baba, Baba ya ci ya ƙoshi. Sannan ya sake ayyana cewa yana son ruwa, nan ma dai ƙoƙon ta cika da ruwa. Abdul Fattah ya ɗauka ya ba wa Baba, Baba ya sha ruwan nan ya ƙoshi. Ya yi wa Abdul Fattah addu'a, ya yi masa godiya. Abdul Fattah ya ce ba komai. Ashe ma baban a ƙofar gidansa yake, tsananin yunwa ne ya sa ya kasa komawa cikin gida a yayin da ya dawo daga inda ya tafi yawon neman abinci. Bayan ya ƙoshi ne ya gaya wa Abdul Fattah cewa ai a ƙofar gidansa ma yake. Abdul Fattah ya ɗaga shi ya shigar da shi cikin gida, sannan ya sanja masa kayan jikinsa, ya ce, "Baba, ana sanyi, waɗannan kaya ga su a yayyage, ai sanyi sai ya shiga jikinka." Ya dai kula da wannan tsoho, sannan ya yi sallama da tsoho. Tsoho ya ce, "Yanzu yaro, ina za ka je a wannan dare? Ka kwana a gidana, in ya so washegari sai ka ci gaba da tafiyarka." Abdul Fattah ya ce, "To baba."
Washegari Abdul Fattah suka yi sallama da Baba tsoho, ya kama hanya zai tafi, sai dai bai yi nisa ba sai ya ga cincirindon jama'a. Ga kuma Sanƙira nan yana nan yana ba da bayanai. Abin da yake faɗa wa mutane shi ne, sarki ya shirya aurar da ‘yarsa tilo ɗaya, wato Gimbiya Zainab. Sai dai da yake Gimbiya Zainab ɗin kyakkyawa ce son kowa ƙin wanda ya rasa, mai kyawun halaye da ɗabi'u. Sarki ba zai ba da ita haka nan ba, akwai wasu jarabawa da sarki zai yi wa dukkanin manemanta, wanda ya ci wannan jarabawa to shi ne zai zama gwarzo, kuma shi za a ba wa auren Gimbiya Zainab. Abdul Fattah ya ji wannan sanarwa, sai ya ji shi ma yana sha'awar shiga wannan gasa. Wannan ita ce Gimbiya Zainab, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ita ce ɗaya tilo ‘yar da sarkin garin nan ya mallaka, kuma yana matuƙar ji da ita, sabida haka ba zai ba da ita ga kowa ba sai wanda ya shirya. Sai namijin gaske wanda zai iya cinye wannan gasar da za a yi na neman aurenta. Abdul Fattah ya fasa barin wannan gari sai ya koma gurin Baba Tsoho ya gaya masa muradinsa na shiga wannan gasa na neman auren Zainaba. Baba Tsoho ya ce masa dama ci gaba ya yi da tafiyarsa domin wannan gasa ba ƙaramin gasa ba ne. Baba Tsoho ya ci gaba da cewa tun da wannan Zainab ɗin ita ce ɗaya sarki ya mallaka a matsayin ɗiya, to fa ba zai yi jarrabawa masu sauƙi ba, kuma yana jiye wa wannan baƙo nasa tsoro, sabida haka gwanda ya kama hanya ya tafiyarsa. Shi kuwa Abdul Fattah ya ce ko ma dai mene ne sai ya tsaya an yi wannan gasa da shi. Ai kuwa bai yi wata-wata ba ya kama hanya sai gidan sarki. Ga shi nan ya shiga gidan, ga dogarai da yawa riƙe da masu suna gadin gida. Ko da ya shigo suka tambaye shi inda ya dosa, ya kwa gaya musu, ya ce zai je gurin sarki ne domin ya gabatar da ƙudurinsa na shiga wannan gasa, wato gasan neman auren Zainab. Sai kuwa suka yi masa iso a gurin sarki, sarki ya gana da shi. Bayan ya shiga ya gaida sarki, ya gaya wa sarki ƙudurinsa. Sarki ya ce, "To yaro, da fatan ka shirya, domin wannan ba ƙaramin aiki ba ne, zan yi maka jarrabawa har guda uku, idan ka cinye wannan jarrabawa to zan ɗaura maka aure da Gimbiya Zainab." Abdul Fattah ya ce ya ji ya gani yana son ya yi wannan jarrabawa. Sarki ya ce to, ya ce za a kai ka wani ɗaki, wannan ɗaki cike yake da kayan abinci, su shinkafa, gero, dawa, masara, maiwa da sauransu, amma duk a cakuɗe suke a guri ɗaya. Ina son ka rarraba min su, wato ka ware waɗannan abinci da aka cakuɗa guri ɗaya, ka ware gero daban, dawa daban, shinkafa daban, masara daban, maiwa daban, kowanne a zuba shi a buhunsa. Ba ka da lokaci mai yawa, za ka fara aikin ne bayan sallar isha, zuwa asubahi za mu zo mu gani. Idan ka yi nasarar rarraba waɗannan abinci, muka ga kowanne daban a cikin buhunsa,
To ka ci jarrabawa na farko, sai a tafi na biyu. Abdul Fattah ya ce to. Abdul Fattah ko ɗar bai ji ba, ya ce wa sarki to shikenan, bayan sallar isha zai dawo. Da Abdul Fattah ya fita daga gidan sarki, sai ya fara neman ramin shazumamai. Ai kuwa da ya samu guda ɗaya, sai ya tsuguna kusa da ramin, ya ce wa shazumaman nan, "Ku shazumamai, ina son ganin sarkinku." Sai kuwa shazumamai suka nuna kamar sun gane abin da yake faɗi. Kankace meye, kawai sai ga wannan sarkin shazumaman wanda Abdul Fattah ya taimakawa da shi da tawagarsa ya ba su biredi a cikin wannan daji. Sai sarki ya bayyana a gabansa, ya ce, "Abdul Fattah, me kake so? Dukkanin taimakon da kake so za mu yi maka." Abdul Fattah ya ba su labarin abin da ya faru kuma ya gaya musu jarrabawarsa ta farko. Sarkin shazumamai ya ce, "In dai wannan ne babu matsala, bayan isha za mu dira a wannan ɗaki. Kafin ka ce kwabo, ni da tawagata za mu gama da wannan aiki." Ai kuwa ana yin sallar isha sai Abdul Fattah ya dawo. Sarki ya sa aka kai shi wannan ɗaki wanda ke cike da kayan abinci a cakuɗe, ga kuma buhunhuna nan a ajiye wanda zai zuzzuba abincin bayan ya rarraba su. Aka rufe shi aka bar shi shi kaɗai a cikin ɗakin, har da sa dogari a ƙofar ɗakin saboda kada wani ya shiga ya taya shi. Amma su shazumamai sun san hanyarsu na shiga ɗaki ba ta bin ƙofa ba. Ai kuwa kan ka ce meye, sai ga shazumame nan, wato sarki da shi da tawagarsa, a cikin ƙanƙanin lokaci suka gama rarraba wannan abinci suka ɗuɗɗura a cikin buhunhuna. Shi kuwa Abdul Fattah ma yana daga gefe yana bacci. Sai bayan sun gama suka tashe shi. Ai kuwa ya yi musu godiya mai ɗimbin yawa. Da asuba kuwa sarki ya sa a je a duba masa ko Abdul Fattah ya gama da aikin da aka ba shi. Ai kuwa suna shiga suka tabbatar da cewa an gama rarraba waɗannan abincin. Ga buhun gero daban, na dawa daban, na masara daban, na shinkafa daban, na maiwa daban, kuma dukkanin abincin nan babu wanda ya cakuɗu da wani. Wato ko ƙwayan gero guda ɗaya ba za ka gani a cikin na masara ba, kuma ko da masara ƙwalli ɗaya ba za ka gani a cikin buhun shinkafa ba. Sannan sarki ya yi wa Abdul Fattah bayanin jarrabawa ta biyu, ya ce masa zai yi faɗa da dodanni masu hatsari har guda biyu, kuma idan ya samu nasara ya kashe wannan dodanni, to shi kenan sai a koma jarrabawa ta uku. Abdul Fattah ya ce to ya yarda. Sarki ya ce ya je gida ya huta. Washegari sai ya dawo. Abdul Fattah ya ce to. Da Abdul Fattah ya fita sai ya je ya nemi bishiya, ya gaya wa bishiyar nan ya ce, "Bishiya, ina son ganin abokina damisa." Kawai sai ga damisan nan ya bayyana a gaban Abdul Fattah. Kun tuna damisan wannan da Abdul Fattah ya cire wa wani ƙaya da ya nannaɗe masa ƙafa. Abdul Fattah ya ba shi labarin abin da ke faruwa. Damisa ya ce an gama, idan lokaci ya yi shi zai bayyana. Ai kuwa washegari sai ga Abdul Fattah, sarki ya sa aka rufe shi a cikin wani babban fili shi shi kaɗai, sabida kada kowa ya taimaka masa. Sai sarki ya sa aka kwanto waɗannan dodanni wanda suka farma Abdul Fattah kamar za su kashe shi. Amma sai ga abokinsa damisa ya bayyana a gabansa. Kafin ka ce meye, damisan nan ya gama da waɗannan dodanni guda biyu, ya yi kaca-kaca da su ya kashe su. Sarki ya yi mamaki matuƙa, amma ya ji daɗi cewa ko ba komai jarumi ne wanda zai auri ɗiyar tasa, wato Gimbiya Zainab. Ya ce ya je ya huta, washegari ya zo domin jarrabawa ta uku. Abdul Fattah washegari ya koma gurin sarki. Sarki kuwa ya masa bayanin cewa wannan jarrabawa ita ce tafi haɗari, kuma a wannan jarrabawa ne yake iya yiwuwa a kada shi. Abdul Fattah ya ce ko menene a gaya masa. Sarki ya ce to akwai wani ganga a sama can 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 saman wani tsauni, wanda tsawon tsaunin nan ya kai, kai ba zan ma iya ƙiyasta muku tsawonsa ba. Ya ce to idan har yana son ya auri Gimbiya Zainab sai ya hau wannan tsaunin ya je ya buga gangan nan dukkanin mutanen gari sun ji. Idan mutanen gari suka ji ƙarar gangan nan to tabbas ya cinye wannan jarrabawa, sai ya zo a ɗaura masa aure da Gimbiya Zainab. Abdul Fattah ya ce to in dai wannan ne babu matsala, zai iya. Wannan karan fa mutanen gari sun taru sun yi cincirindo a fadar sarki domin sun san cewa a wannan karan za a kayar da Abdul Fattah. Amma ga mamakin su sai Abdul Fattah ya ciro wannan dadduma Wanda wannan tsoho ya bashi, ya kwa hau kai ya kwanta ya yi ɗere-ɗere a kai. Kankace me darduma ta tashi sama, kai ka ce jirgi. Fi mutanen gari sai shewa ake ana murna ana shi kenan Zainabu ta samu miji, Zainabu ta samu miji, Zainabu ta samu miji. Shi kuwa Abdulsamad kun gan shi nan ɗi a sama zai je wurin wannan tsauni ya je ya buga ganga. A cikin ƙanƙanin lokaci Abdulsamad ya ƙarasa saman wannan tsauni, ai kuwa ya ɗauki ganga ya buga ta gigim, gigim, gim, gigim, gigim, gem, gem, gigim, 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 gem, gem, yana kaɗawa dukkanin ilahirin mutanen wannan gari suna ji. Ai kuwa aka yi ta shewa ana murna. Bayan ya gama kaɗawa ya tabbatar kowa ya ji. Sannan sai ga Abdulsamad ya sauko, nan mutane suka dinga murna suna son barka. Aka cika da murna gari, sarki kansa ya yi matuƙar murna domin ya ɗauka ba zai iya cinye wannan jarrabawa ba, sai kwa gashi ya cinye. Ita ma kanta Gimbiya Zainab ta cika da farin ciki sosai domin ta yi tunanin cewa wannan gasar babu wani mahaluƙin da ya isa ya cinye. Har ta dinga tunani to ko mahaifinta baya son ya aurar da ita ne, amma dai yanzu sai gashi an samu Abdul Fattah, wato jarumin yariman nan, ya cinye wannan gasa. Sabida haka Zainabu ta kasance a cikin farin ciki da jin daɗi. Duk yaran Anty Anani sun san in aka ga ana rawa, ana shewa, ana farin ciki, ana ci, ana sha, abu ɗaya hakan ke nufi, wato ana biki. Biki budiri bireɗe. Bikin wa ake yi? Ku gaya min a comment section. Bikin Yarima Abdul Fattah da Gimbiya Zainab. Ga su nan kamar yadda kuke gani, ga mutane nan, dangi da 'yan uwa da abokan arziki. Kowa yana tsaye ana ci, ana sha, ana rawa, ana kiɗi. Kai, wannan lamari ya mana daɗi. To, 'yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a comment. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.